Mafarki na, eh, a mafarki na.
Lemon nan ma dai ta lalace wallahi. Haba. Wallahi ba za ta shawo ba. Kai, ko irin a samu ɗan kaɗan a sha wannan.
Ban sa da kai ba balle in kwashi da kai. Kai! Duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Munafunci, munafunci. Kai tsaya ina zuwa in gama abin da nake sai in kira ka. Ai dama na san za ka kira ni. Baka sa mutum ba a cikin lamarinka, kai ba ta mutum kake ba amma yana ta kai. Yanzu munafunci ya tashi daga waje ya dawo cikin gida. Kai! Allah kai mana maganin wannan rayuwa. Oh! Mutum, mutum? Kana zaune da mutum, shi dan an zo an yi zancen ka, duk abin da kake yi zai rufa maka asiri, amma shi ne mai zuwa ya yayata ka yana aibata ka a waje. Allah wadaran wannan rayuwar. Wai a haka mutum ya ce wai shi uwarka ne. Allah dai ka ji kan iyayenmu. Uwa uwa ce.
Haba Aisha, ko ban haife ki ba ai mahaifinki nake aure ko? Haba Aisha, me ya faru haka? Haba Aisha, duk wannan faɗan da nake yi miki fa Aisha, bai kamata a ce kina gaya min haka ba. Ko da karan kanki ke kin san gaskiya nake gaya miki. Fi sabilillahi Aisha.
Gaskiya?
Ko mahaifin naku ya san gaskiya nake faɗa muku, ke ma kin sani.
Gaskiyan me kike gaya? Wata irin gaskiya kike gaya min? Ki gayan gaskiya a gaban ido na sai na fita kije kina yayata ni a wajen jama'a. Babana ma in ya zo sa shi kike yi a gaba kina ta sa shi kina masa maganganu. Dan ma Allah ya sa mahaifinmu yana son mu. Biki isa ki raba mu da shi ba. Ehe. Ha kawai. Kana zaune da mutum yana cin dunduniyarka, wannan wata irin rayuwa ce? Ni ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba wallahi tun da nake.
Ba zan dai fasa gaya miki gaskiya ba. Gaskiyan nan dole ne in gaya miki gaskiya ta.
Kin ga lilo? Kina ji?
Ni dai Allah dai ya shirya.
Kina ji na? Shi kansa kasuwancin nan fa idan an fita an buga shi da ke ake ci. Da ke ake cin kuɗin nan, amma idan kina kaina ki ce wannan, ki ce wannan, ki ce wannan, baki da ta cewa.
La.
In ba dan ma Allah ya bani kyan diri ba da kyan halitta, ta yaya ma zan fita a kalle ni? Kasuwanci na nake yi. Hello? Ah, dama kai ne? Wayyo Allah na, ka shigo gari? Ah, daɗi kashe ni, na shiga uku. Sai na yi rawa a nan. Ka gani, ka gani, kwalelanka. Ba ko na yi, kuɗi ya zo. Kina nan kina fama da harkar gawayi. Amma a shirye nake, Allah ya taimake ni, mayafi kawai zan ɗauka in zo in wuce in tafi.
Kuɗin gawayi na kuɗin halak.
Ah, kai gaskiya na ji daɗi. Wai!
Nan gawayin nan in giya miki baban ku ma dai ina bin shi bashin gawayin nan.
Ina jin ki.
Kwana biyu.
Hajjaju,
Ya aka yi?
kin san ke an ganki ne ta ɓaci. To me yake tafe da ke ne?
Kai dai bari. Ah, kai dai bari. Wallahi. Wani abu ne yake ci min tuwo a ƙwarya, yake damun zuciyata.
Kin san ni kuma ba na son abin da ya ci ciwo gashi ya ɓata miki rai ma ni ba ƙaunarsa nake.
To, shi ne magana. Wata mace ce nan ƙaramar alhaki, wacce yanzu ta riga ta gama fusata ni. Mata ce babanmu ya auro, yacce ka san buhu haka take.
Na san
Ta hana ni sakewa, ta hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan ubana. Ana haka kuma ƙanina ya dawo daga tafiya.
Ya dawo daga Lagos. Gaba ɗaya ta haɗa mu ta sa mana ido a cikin gidan nan, tana neman ta hana mu sakewa, wanda kuma bata isa ba wallahi mun fi ƙarfinta. Kai ma ka sani.
Yasa kin gan mu nan ba na son abin da zai ɓata miki rai. Farin cikin ki shine farin cikin mu. To yanzu tsaya, me yake so ya mata yanzu? Kin san duk abin da yake so ya mata mu za mu yi mata. Ba ƙaramin aikin mu ba ne.
Ai abin da nake so a yi mata. Duk abin da kake ganin ya dace da ita, kawai a yi mata shi. Ko ma menene, in dai za mu samu sauƙi a cikin gidan nan. Ha kawai.
Yanzu abu ku ne. Kawai so yake a kashe ta ne ko kuma a'a so yake a wuf da ita ne kawai. Sai abin da kika zaɓa.
Duk abin da kake ganin ya dace da ita, a yi mata shi wanda za ta sha wahala, amma ban da kisa. Sabida in ta riga ta bar duniyar, wata zai ɗauko mana, ba mu san wace shegiyar zai je ya kuma kwaso mana ba. Amma a sa ta cikin mawuyacin halin da sai ta gwammace ba ta taɓa mu ba.
Normal ne. Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi. Kawai za mu sace ta ne. Amma normal in ne shawara.
Bari na wuce.
To shikenan Hajjaju.
Ka tura min akawun namba ɗinka.
Ba matsala.
Gaskiya ne baba, ni yanzu fita zan yi.
To alhamdulillah.
Ana can ana jira na.
Au to.
Daɗa gode miki. Jiya ma Garba mai gurasa ina zaune sai gashi ya kawo gurasa da nama, na ce Allah ya saka da alheri. Aikin ga madadin abincin da ake a rana sai ta ya rage min wani hanya.
Gaskiya ne.
Wallahi na gode, Allah ya miki albarka.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gashi baba. Ba yawa.
Kai, ai wannan shine mai amfanin. Wannan bashi zan rage shi saboda masu yawan takura ma in ana bin ka bashi.
Gaskiya ne.
Kin san wasu ba su da sanayya, ba sa ganin kana tare da su ne.
Wallahi.
Shine. Wannan kuma yanzu ƙoƙari zan yi duk a amfana albarkacin nakin. A je a so kifi a farfesu, don da kina nan ma ke zaki, amma sai a zo ai ko ni da kaina ni ma sai ne ma wasu ba su yi mun ba. Ai hanya Allah ta fi ta cali yawa.
Gaskiya ne.
Shine Allah ya ba da sa, Allah ya taimaka.
Haka ne.
Yanzu sai na tashi na biki a so kifin sai a samu a yin a dawo lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya miki to Allah ya miki albarka.
Amin amin baba. Wayyo Allah, sai na dawo baba.
Haba. To Allah ya da ke lafiya. Allah ya ƙara arziki. Ai haihuwa maganin takaici ce. Wallahi. Ai abun nan. To za mu da ba a da lafiya ma. Haba DJ, ki dinga sa Allah a ranki mana. Haba DJ. DJ gaskiya fa kin sa wannan yarinya ido da yawa. Ki ɗan ringa karowa man, yanzu kina tunanin idan ɗan uwanta ya zo ya ga yadda kike mata, ai sai su dinga kuma gane cewa tabbas ɗin ba ke kika haife su ba. Haba DJ.
Malam kenan. Wato kenan kai kana gani na saka ma Aisha ido. Duk wannan ƙoƙarin da nake yi da yaran nan baka gani. Tun suna 'yan yara nake ƙoƙari da yaran nan. Aikin biyar yarinyar nan ba ta yi min, gashi har ta girma ta zama budurwa malam, amma kai da ta yi daidai da ba ta yi daidai ba malam, duk dai kai kan kana ganin shi ta yi daidai. Haba malam, ka dai ji tsoron Allah fa malam.
Haba DJ. Dan Allah to wai kullum komai ba taɓa yi miki wai abin daidai ba kenan ke? Ba taɓa miki wani abu na daidai ba? Tun fa tana yarinya fa, shekara 3 fa mahaifiyar nan tata ta rasu. Amma ke gaba ɗaya duk wannan abubuwan kin manta tun bata iya wanki ba ta wanke miki ta a ce jika-jika take te waye duk wannan ba te ba ke yi.
Ni ɗin?
Kware kuwa.
Aishan take min wanki?
Tuna dai, ai ba za mu manta ba.
Haba. Wanke-wanke ma wanda yara suke yi Aisha bata iya ta yi ba malam. Balle ni ɗauraya na ne Aisha za ta yi? Ni dai nake yin naku, ni da shike ni ce baiwar gidanku. Ni nake muku komai da komai a gidan nan, daga kai har Aishan. Haba malam.
Alhamdulillah, to jarin da na baki na gawayin ai da ai kuɗin nawa ne dai.
Gawayin nawa? Haba malam. Ba a gidanmu na aiko ka karɓo min kuɗin ba malam?
Gara ce da ba a kawo mun ba na karɓa madadin gara.
Haba malam. Oh, a gidanmu ɗin?
Eh, kun kawo mun ne?
Haba malam.
Kin ga duba to ki ga an gama, kin gama abincin ko kuwa?
Ban gama ba.
To tashi ki je, tashi, ba ma na son ni ki zauna a guri na. Tashi mana, kin zauna kamar kayan wanki.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Matafiya ne.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Matafiya ne.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Matafiya ne.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.